Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ragon Miji Return na marubuciya Maman Mami, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. A baya mun tsaya ne a inda ta yi shiru ta yi nazari ta ce vegetable jollof rice zan yi. Za a kawo green beans, peas, carrot da meat. Ya ce okay. Koma ki baccinki sai na dawo. Ta ɗaga mai hannu tana mai bye bye, ya mata kiss a forehead ya fita. Ta saki ajiyar zuciya ta lumshe ido, in dai baya gidan tana jin comfort sosai. Ya fita ya nufi wurin aikin shi. Around 9 o'clock gidan na mai bulo na nufa, gidan an mishi ƙwal an share shi. Wata babbar mace tana zaune bakin ƙofar ɗakinta. Tana tsintar shinkafa. Sai sannan budurwar nan ta fito da alamu a time ɗin ta tashi daga bacci. Matar daga ganinta babarta ce saboda yadda suka ɗan yanayi. Ta game fuska jin fitowarta. Yarinyar ta je kusa da ita ta zauna gefe ta ce, "Mama, kawo na yi." Maman ta ɓalla mata harara ta ce, "Na ƙi na baki Mansura. Kin riga kin san da ayyuka a gidan nan kika shige kika yi kwanciyarki. Sai yanzu da nake niyyar ɗora girkin rana sannan za ki fito." Mansura ta sosa kanta, damuwa ƙarara a fuskarta ta ce, "Ki yi haƙuri mama. Wallahi daga sallar asuba bacci ya ɗauke ni, ki yi haƙuri." Mama ta ce, "Na ji, tashi ki bani wuri, ba na son aikin naki, ki bari kawai in an girka kin fito ki ci." Mansura ta tashi za ta bar gun, maman ta ce, "Ki tafi ga ɗumamanki can ki ɗebi, in ki ɗeba, in ba haka ba wallahi da almajiri ya yi bara zan miƙa mishi shi." Ba tare da ta kalle ta ba ta nufi ɗan kicin ɗin nasu ta fito da tuwo guntu biyu a cikin roba ta nufi ɗakinta. Maman tana ta ɓalla mata harara. Tana shiga ɗaki ta ajiye tuwon ta fara hawaye tana jin tausayin kanta. Tana kallon tuwon masara da miyar kuka. Shar da ita, Allah sarki, dama haka rayuwar take, wani na cikin walwala wani na cikin matsi. Ta tasa abincin a gaba ta yi ta kallo, ba yadda za ta yi, ta sa hannu ciki. Ta gutsuro tuwon ta lunkuma a baki tana taunawa tana hawaye, tana ci ne dole don kar yunwa ta kama ta. Bata ko ƙarasa cinyewa ba ta zare hannu ta yi saƙale da hannun tana ta tunani. Tana haka ta ji sallamar ƙawarta aminiyarta Fatima. Sai da ta ji wani daɗi domin ita kaɗai take ba ta labarin problem nata, kuma hakan na rage mata damuwa. Fatima ta shigo tana fara'a ta gaida mama, mama ta amsa ta wuce ta shiga ɗakin da yanzu ya zama na Mansura ita kaɗai. Tana shiga duk annurin fuskar ta ya ɓace. Ta zauna kusa da Mansura ta dafa ta. Murya ƙasa-ƙasa ta ce, "Ƙawata, lafiya? Me kike yi wa kuka?" Mansura ta share hawaye ta ce, "Kin san matsala ta Fati, ba na jin daɗin zaman gidan nan ko kaɗan. Mama ta taso ni a gaba saboda maganar auren nan." Fatima ta ɓata fuska babu daɗi ta ce, "Ki yi haƙuri Mansura. Aure lokaci ne, ke ma in lokacin naki ya zo za a yi." Mansura ta ce, "Mama ta kasa fahimta, kullum sai ta mun gori. Ƙannena biyu sun yi aure sun bar ni ina zaune kamar ni ce zan kawo mijin." Fatima ta ce, "Ki yi haƙuri ki ƙara addu'a. Kuma ki daina damuwa da faɗan mama, ita ma damuwa ce ta sanya ta yi miki haka. Ki daina sa kanki a damuwa." Mansura ta ce, "Har abin yana bani tsoro, kamar ni na fi kowa baƙin jini a duniya. Ba wanda ya taɓa zuwa ƙofar gidan nan ya ce a yi masa sallama da ni, sai dai waɗanda za a turo wurina kuma da sun zo ba sa ƙara dawowa." Fatima ta ce, "Ki yi haƙuri, lokacin auren ne bai zo ba. Da ya zo za a yi, dukkansu waɗanda suka zo suka tafi ba mazajenki ba ne ba, shi ya sa ki ƙara haƙuri, ba ga ni ba, na girme ki amma har yanzu ban yi auren ba, saboda lokaci bai yi ba." Mansura ta ce, "Ai ke kina da samari suna zuwar miki fira, aƙalla za ki ji daɗi da waɗanda suka ce suna son ki, ni kuwa fa sai dai na ga wasu na fira amma ban da ni." Fatima ta ce, Ba gwara saboda ba aurena suke son yi ba. Da auren nawa suke so da tuntuni na yi, to ni abin bai min daɗi kuma ina fita ne kawai saboda na je na amshi abin da na amsa. Ki yi haƙuri ƙawata, wata rana sai labari.
Mansura ta ce, to ya zan yi, dole na yi haƙurin. Ƙila saboda ina mummuna baƙa shi ya sa ban sami miji ba. Tunda su Bilkisu da Saliha sun yi fari. Fatima ta ce, kai Mansura, shi baƙi ba mutum ba ne ba, ki daina sa hakan a ranki. Mansura ta ce, hmm. Fatima ta ce, i, kar ki ce komai, ki ta addu'a, addu'a makamin mumini ce. Mansura ta yi shiru. Fatima ta ce, an jima zan zo ki raka ni gidan wata ƙawata Barka, kishiyar ki shirya da maraice haka. Ta ɗaga mata kai ba tare da ta ce komai ba, suka yi jugum-jugum kamar masu zaman makoki. A gidan su Fasilat ko, Ummi da kanta take ayyukanta domin yara biyu kaɗai gare ta. Daga Omer sai Fasilat, kuma abban su ya rasu. Bata sake wani auren ba. Da kusan 11 na safe Aliyu ya koma gida, time ɗin har Samira ta tashi. Ya same ta tana breakfast. Ta ɗago ta kalle shi. Ta yi yaƙe tana gudun ya nemi sex. Ya yi murmushi ya ajiye veggies ɗin da ya zo da su ya ce, my swampy, ya gajiya? Ina fatan kin ji sauƙi. Ta yi sauri ta girgiza kai. Ya yi dariya ya ce, ki yi ƙoƙari ki samu sauƙi saboda dare na yi. Saboda dare na yi haƙuri a ranar. Ta kalle shi ta turɓune fuska. Ya tashi ya ce, zan koma, ki gasa jikinki sosai. Ya juya ya tafi. Ta bi shi da wani kalar kallo, tana son shi sosai. Amma duk lokacin da yake sex wani tsanar shi take ji a ranta saboda azabar da take ji. Ta gama breakfast ta ɗaura sanwa. A gidan Alhaji kuwa Hajiya Rukayya na komawa ɗaki ta koma ta kwanta. Ita kuwa Hajiya Abida hayewa ta yi a gado ta kunna data ta shiga intanet, ita da kanta take yin downloading. Ita da kanta take yin downloading ɗin fina-finan blue film ta kalla. Sometimes video clip. Idan tana cikin saurin sha'awa, amma in bata kama ta ba, bidiyo take ɗaukowa ta buɗe ta yi ta kallo har ta yi releasing, amma fa da ta yi shi kenan kuma ba nutsuwa. Majority ta fi kallon hardcore don shi ne ta rasa shi ne ya fi ba ta sha'awa. Tana tunanin cewa idan tana yin hakan za ta sauya. Ta ƙure da kallo. Ta ƙure wurin da kallo ta rasa na zaɓe, sai kawai ta yi deciding ta fara bin kowanne ta samu wanda za ta rinƙa samun enough satisfaction kuma ba wani faɗuwar gaba. Ta shiga, ta yi downloading ɗin wani bidiyo saboda ita duk safiya jin ta take daban. Ta fara kallon shi. Ta yi ta jan tsaki, tana kallo tana jan tsaki, ta yi lamo sai da ta gama duk abin da za ta yi. Ta yi downloading wani full video ta fara kallo, farko abin bai wani burge ta ba. Amma daga baya har sai da ta yi releasing saboda kallon su. Sai dai fa the same thing da faɗuwar gaban da take ji. Ta yi tsaki ta ajiye wayar ta rintse ido tana jin bacci. Babu daɗewa bacci mai nauyi ya ɗauke ta, tana bacci ta fara mafarkin suna sex da wani matashi. Tana ta zunduma ihu saboda daɗi har ta yi releasing, sai bayan ta farka ne ta fahimci mafarki ne ta yi. Tana tsoki a zuciyarta ta ce, ina ma zan samu saurayin nan a reality. Da ko nawa ne zan rinƙa ba shi in rinƙa samun biyan buƙatata. Tunda dai ba abin da yake min daɗi. Ta yi shiru tana tunanin rashin kyautawar hakan. Ta ce, ni ba zan iya rabuwa da Alhaji ba. Ina cikin wannan dole, shi kuma bai san yadda ake yi ba kwata-kwata. Gwara na samu wani Allah. Gara na samu wani. Ai Allah Gafurur Rahimu ne, kuma zan riƙa yin ina istighfari tunda ba yanda zan yi, lalura ce ta sa hakan. Ta ƙara yin shiru, a fili ta ce, yanzu fa ko istimna'in nan fa haramun ne. Ta ɓata fuska kamar za ta yi kuka ta ce, ya Allah, ka gafarta min, astaghfirullah. Ta yi zaune tana istighfari kamar wacce ta yi duban gaskiya. Sannan ta tashi ta yi wanka ta zauna ta ci gayu ta tsaya kallon kanta a madubi. Tana da kyau, amma yaushe rabon da Alhaji Nura ya ce ta yi kyau? Tun tana amarya yaushe rabon da ya riƙa mata sambatu yana neman ta akai-akai tunda ta haihu? Ta turo baki gaba kamar yarinya ta ce, tun da ba ka yabawa, zan sami mai yabawar. Kai ma ai kana da 'yan mata. Ai ba komai ba ne don mu ma mun yi samari. Ta gama surutun ta fito falo, Hajiya na zaune tana kallo. Ba su da wani aiki sai ci, bacci, hutu available, ga abinci suna ci mai gina jiki. To me zai hana su ji sha'awa? Hajiya ta kalle ta ta ce, Abida, kin fito?
Ta zauna kan kujera ta ce, "I wallahi sai yanzu." Duk suka yi shiru. Ba sa faɗa amma kuma ba sa sakin jiki da juna. Alhaji Nura yana hanya yana latsa waya, hotunan Fasilat kawai yake kallo. Yana ƙara son ta da sha'awarta har hasasowa yake yi yanda za su kasance tare da ita. Har suka isa Kwatano, direba ya zo ya ɗauke shi ya nufi kamfani nashi. Fasilat ko ƙarfe 3 saura ta dawo gida. Time ɗin an tashi tana dawowa ta kira Alhaji. Yana cikin kamfani suna magana da wani. Ya ware gefe guda ya ɗauka, muryarta very low, tana jin bacci. Ta ce, "Dear, ya hanya? Ina fatan ka isa lafiya." Ya yi dogon murmushi mai sauti ya ce, "Lafiya lau, sai dai har yanzu ban samu na huta ba. Shi ya sa kika ban kira ki ba, I'm sorry." Ta yi murmushi mai sauti ta ce, "Ayya please, ka samu ka ɗan huta ka ji? Ba na so kana wahala." Ya ce, "Okay dear, na gode. Na ji kamar kina jin bacci, ki kwanta ki yi baccinki." Ta ƙara yin murmushi ta ce, "Miss you." Ya ce, "Miss you too." Ta kashe kiran ta lumshe ido, ba jimawa bacci ya ɗauke ta. Shi ko ya koma ya ci gaba da abin da yake yi. Ɓangaren Aliyu da rana bai koma cin abinci gida ba, saboda kar ya takura wa Swampy ɗin shi, sai dai ya aika aka amso mishi. A gidan su Mansura suna cikin cin abinci wata mata ta shigo gidan, babbar mace ce da za ta kai 55. Baƙa ce amma marar jiki, ta shigo da sallama. Mama ta tashi tana murna ta ce, "Maraba da Hajiya Saratu, ki shigo mana." Hajiya Saratu na fara'a ta bi bayan mama suka shiga ɗakinta. Mama ta ce, "Yau kuma an tuna da ni?" Hajiya Saratu ta ce, "Abubuwa sun yawa wallahi, yanzu ma na je can bakin layinku shi ne na ce ba zan wuce ba ban shigo ba." Mama ta ce, "Ai ko na ji daɗi sosai, bari a kawo miki ruwa." Ta fara kiran Mansura, Mansura, Mansura. Mansura na ɗaki ta fito, ta shigo ɗakin tana ganin Hajiya Saratu. Ta tsugunna kanta ƙasa ta ce, "Ina wuni?" Hajiya na kallon ta ta ce, "Lafiya lau Mansura." Mama ta ce, "Yi sauri ki je gidan su Fatima ki amso min fiyo wata." Ta ce, "To," ta tashi. Hajiya Saratu da ke ta kallon ta ta maida kallon wurin mama ta ce, "Dama ta bar shi, tafiya zan yi, direba na jira na." Mama na ta fara'a ta ce, "A'a don Allah ki bari ki sha ruwa ba nisa yanzun za ta dawo." Hajiya ta yi murmushi ta ce, "Ina yaba hankalin Mansura, ta fi duk yaran nan hankali." Mama ta yi murmushi. Hajiya ta ce, "Ni ina son ta wallahi, ki bani namba ɗinta mana. Zan ba wa Khalil su riƙa. Zan ba wa Khalil su rinƙa gaisawa, in sun daidaita kin ga sai mu yi tuwo na mai na." Mama ta yi murmushi ta ce, "Ai ba ta riƙe waya ma, in hakan ta faru zan ji daɗi sosai." Hajiya ta ce, "To shi kenan, zan dai yi mishi magana ya zo ya ganta su daidaita, in mun yi maganar duk sanda zai zo zan kira layinki." Mama ta ce, "Na gode sosai, Allah ya sa alheri, ya sa su fahimci juna." Hajiya ta ce, "Amin." Mansura ta shigo da fiye wata ta tsuguna ta ajiye ta fita. Hajiya ta bi ta da kallo har ta fita. Ta ɗauki fiye wata ɗaya ta fasa ta fara sha tana tunani ita dai tana son ɗanta ya auri yarinya mai tarbiyya da kamun kai. Kuma Mansura ta yi mata, tunda take zuwa gidan bata taɓa gaishe ta a tsaye ba. Ba ta ko haɗa ido da ita. Ta sha ruwan ta miƙe ta ɗau jakarta ta ce, "To na tafi, sai Allah ya sake maido ni tunda ke ba kya zuwa." Mama ta yi dariya ta ce, "Tunda kin zo yau ba." Suka fita har bakin ƙofa mama ta yi mata rakiya ta dawo cikin gidan tana jin daɗi. Mansura na ɗaki ta shiga ta same ta kwance a kan gado. Ko abincin ba ta samu ta ci ba. Ta zauna bakin gadon, Mansura ta tashi zaune ta sunkuyar da kai ƙasa. Mama ta ce, "Mansura, kwanan nan yaron Hajiya Saratu zai zo ku gaisa. Don Allah kafin ya zo ki samu ki gyara jikinki. In kuma ya zo ki sakar masa fuska." Mansura ta ce, "To insha Allah." Mama ta ce, "Yauwa, Allah ya miki albarka. Na ga ba ki ci abincinki ba, tashi ki ci." Ta ɗaga kai mama ta juya ta fita. Mansura ta yamutsa fuska kamar ta yi kuka, haka nan ranta ke ba da shi ma guduwa zai yi. Ba tare da wani murna ba ta jawo abincin ta fara ci. Jiki a sanyaye. Hajiya Saratu na komawa gida ta ci gaba da hidimarta. Can bayan la'asar Khalil ya shigo. He the same the precious Khalil, dogo ne baƙi mai ƙananan ido da madaidaicin baki. Hancin shi ya ɗan buɗe kaɗan, yana da kunnuwa, bambancin shi ne wannan kam wayayye ne, daga suturar jikin shi ma za ka fahimci hakan. Hajiya na aiki ta ajiye ta kalle shi ta ce, "Khalil, mu je ciki, ina son magana da kai." Ya ce, "To Hajiya." Ya bi bayan ta har ɗaki ta zauna, shi ma ya zauna a kujerar da ke kallon ta.
Hajiya ta kalle shi ta ce, ɗazun na je gidan Asiya. Kullum na je ina ƙara lura da kyan halin 'yarta. Shi ne na maka sha'awarta, na san za ta kasance ta gari mai biyayya a gare ka. Tunda ta fara Khalil ya ɓata fuska yana jin ba daɗi. Gaskiya Hajiya, ni fa ba na son auren haɗin nan. Ki bari nan gaba kaɗan zan kawo miki matar da nake son aure. Hajiya na kallon shi ta ce, kana da ita ne? Fuskar shi a ɓace ya ce, ban da ita, amma zan samu, Hajiya. Hajiya ta yi ƙaramin murmushi ta ce, ka je ka ganta, ni na yaba da hankalinta. Na san za ta yi maka. Ba dan ya so ba ya ce, to Hajiya, zan je in na samu time. Hajiya ta ce, yaushe kenan? Ya ce, sai na samu lokaci. Hajiya ta ce, ka shirya jibin nan ka je, na ga kana son ka maida ni shashasha. Ta zazzaro masa ido. Ya kalle ta ya ce, Allah ya kai mu. Ya tashi ya fita yana ta kumbura, shi fa ba kowace mace ke burge shi ba. Musamman ma in ba fara ba ce, ba ya son baƙar mace sam. Shi kuma ga shi wuluk da shi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.